Na'am.
ولباسهم فيها حرير.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 95. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da sunnar Allah kauniya kan yadda yake mu'amalantan bayi da suka yi ɗa'a ko suka saba. Idan suka yi ɗa'a sai ya musu mu'amala irin na ɗa'arsu. Idan suka yi rashin ɗa'a sai ya mu'amalance su da mu'amala irin na marasa ɗa'a. Ya ba mu misali da al'ummomin da suka shuɗe tun daga kan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, Annabi Lut, Annabi Salih, Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam, da kuma irin hukuncin da ya biyo bayan rayuwar da suka yi da al'ummominsu. Waɗanda suka yi imani, suka yi ɗa'a, suka yi abin da ya dace, sai suka samu sakamako da ya dace. Waɗanda suka saba, suka kafirce, suka yi munanan ayyuka, su ma sai suka karɓi sakamako da ya dace da irin aikinsu. To a cikin waɗannan ayoyi sai Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa bai taɓa aika wani manzo daga cikin manzanni ba face shi manzon idan ya je al'ummarsa, jama'arsa suka ƙaryata shi, to Allah sai ya azabtar da su, ya hukunta su. Idan suka gyara suka koma daidai, to kuma al'amarin sai ya canza. Wadda ya fi muni shine waɗanda suka ɓata kuma suka doge, to nan kuma sai a musu talala, to sai ya zama istidraji. Mun ba da misali da mutanen Saba. Allah ya musu ni'ima, ya musu kowace irin gata da walwala ta rayuwa. Da suka kafirce, abun sai ya canza. Mun karanta wannan alƙarya da Allah ya ba da labarinta a cikin Suratun Nahali, wadda da yawa malamin tafsirin Alƙur'ani suka ce Makka ce. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Mun ji kisan Banu Isra'il.
Da Allah ya ce in dai suka tsunduma cikin saɓon Allah, to akwai hukunci da zai biyo bayan kowane faɗawansu cikin saɓon Allah. Kuma suka faɗa na farko, ga abin da ya faru; suka faɗa na biyu, ga abin da ya faru. Zaman bawa lafiya, zaman bayi lafiya shine biyayya ma Allah subhanahu wa ta'ala, yin imani da ayyukan alkhairi. Amma Allah ba zai canza ba a kanka, kuma Allah ba zai canza tsarinsa ba a kanku. Jama'a, mun fahimta? Dukkan abin da bawa ke buƙata a rayuwa, Allah ya tanadar mishi, Allah ya samar mishi, sai ya samar mishi da tsari yadda zai mu'amalanci wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar mishi. Wadda ya bi shikenan sai ya ji daɗi, wadda bai bi ba sai ya yi ta wahala. Wannan kuma haka tsarin yake a rayuwa. To yau za mu tashi a farkon aya ta 96. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Allah ya ce inda mutanen waɗannan alƙaryu da aka ambata a baya, mutanen Annabi Nuhu ne, mutanen Annabi Hudu ne, mutanen Annabi Salihu ne, mutanen Annabi Lutu ne, mutanen Annabi Shu'aibu ne. Allah ya ce walau anna ahlal qura, inda mutanen waɗannan alƙaryu amanu sun yi imani, wattaqau sun kiyaye dokokin Allah, lafatahana alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Allah ce da mun buɗe musu ƙofofin albarkatu sama da ƙasa. Mun ji abin da ke kawo albarkatu. Walau anna ahlal qura, Allah ya ce inda mutanen waɗannan alƙaryu amanu sun yi imani, wattaqau sun ji tsoron Allah, ma'ana sun kiyaye dokokin Allah, lafatahana alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Allah ya ce da mun buɗe musu ƙofofin albarkatu sama da ƙasa, in ji Allah. Ashe mun ji abun da shi ne yake zama sanadi na samun dukkan alkhairan duniya da lahira. Ina jin a cikin Suratul Ma'ida Allah ya ce walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau.
أهل الكتاب آمنوا لكفرنا عنهم
Amanu wattaqau ko? Na'am.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Ƙara gaba, na'am.
ولو أنهم أقاموا التوراة
Law annahum aqamu at-taurata wal injil
وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا
la'akalu. Dama magana duba na akala ba ne? Allah ke haka ne ma sabi eh.
مقتصدا وكثير منهم ساء
Alqur'ani, mun gode Allah. Allah ya ce walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau, inda Ahlul kitabi Yahudu da Nasara sun yi imani kuma sun ji tsoron Allah, ma'ana sun kiyaye dokokin Allah. Kaga ai salon ɗaya ne da wannan da muka karanta. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, su ma ya ce walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau. Kaji sirrin kenan.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allah ya ce inda ahalul kitabi sun yi imani sun kiyaye dokokin Allah, lakaffarna anhum sayyi'atihim. Allah ya ce da mun kankare musu laifuffukansu. Ka san babban matsalar mutum a rayuwa laifuffukansa.
Baka da wani maki lamba ɗaya a rayuwarka wallahi kamar laifin da kake aikatawa. Baka da wani abu da zai zama maka matsala, ya maka tarnaki, ya hana ka gaba a rayuwa kamar laifuffukan da kake aikatawa. Shi yasa abubuwa suna dagulewa sai ka ji ana a fara istighfari, domin wannan laifuffukan su ne mafi munin tarnaki a rayuwar ɗan adam. Duk misalsalun da muka bayar a karatun da ya wuce na satin da ya wuce, duka kowaye ya aikata, ba laifin ke jefa shi a matsala ba? To Allah ya ce inda sun yi imani, wattaqau, sun kiyaye dokokin Allah, lakaffarna anhum sayyi'atihim. Allah ya ce da mun kankare musu, mun goge musu laifuffukansu, wala adkhalnahum jannatin na'im. Allah ya ce kuma da mun shigar da su gidajen aljanna na ni'ima. Imani, tsoron Allah, imani, bin dokokin Allah. Sai ya ce kuma walau annahum aqamu taurata wal injil, inda sun tsaida attaura da Linjila tsab, ma'ana inda sun bi attaura da Linjila sau da kafa, la'akalu, Allah ce da sun ci. Shine nace ba magana dama duk na akala ba ne?
Na'am.
Maganan akala ne. To da yawa suna ganin su in sun bi Allah ba da su samu ba. A'a, yo Allah yake ba mu wanda bai bi shi ba ma. Walau annahum aqamu at-taurata wal injil, Allah ya ce inda sun tsaida at-taura da Linjila, ma'ana inda sun bi Allah sau da kafa bisa abin da aka saukar musu cikin at-taura da Linjila, la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ce da sun ci arzikin Allah ta sama da ta ƙasan kafansu. Ba shine a nan ma ya ce barakatin minas sama'i wal ardi ba? Ai Allah ba zai halicci bayi ya musu tsari kuma ya musu rowa ba. Ai shi alwahabu ne. La'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ce da sun ci arzikin Allah ta sama da ta ƙasan kafansu. Allah sai ce walakin kadzabu, sai dai sun ƙaryata. To inda matsalar take ke, zaka ci arzikin Allah da buɗe ido ne? Walakin kazzabu, Allah ce sun ƙaryata. Wato yadda lissafin yake, Allah ya buɗe zuciyarmu akan addininsa. Wato kafin ɗan adam ya zo duniya, Allah ya riga ya samar ma duniya structure da za ta tafi a kai. Ya fara halitta tun ranar Lahadi har zuwa ranar Juma'a. Shi yasa zaka ji ake cewa laqad khalaqnas samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin, sai ce wa ma massana min lughub. Ba kuma aikin ne yayi yawa ya kai kwana 6 ba, hikima ce irin tashi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ranar Lahadi akwai abubuwan da ya halitta, ya tsara su, ya ajiye su. Litinin akwai abin da aka yi. Laraba, Talata akwai abin da aka yi. Laraba akwai abin da aka yi. Alhamis akwai abin da aka yi. Juma'a akwai abin da aka yi. To ɗan adam shi ya zo duniya ƙarshe. Annabi ya ce shi an halicce shi ranar Juma'a la'asar lis, dab da rana za ta faɗi aka halicci Annabi Adam. Saboda haka ɗan adam ya zo ya samu komai a duniya. Wannan ƙuda da kake gani ya riga ɗan adam zuwa duniya.
Na'am. Allahu akbar.
Qul a innakum latakfuruna billazi
إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين
wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin.
أندادا ذلك رب العالمين.
Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha.
من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Allah ya ce.
Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn. Yayi maganan ƙasa da yadda ya shimfiɗa ta. Waja'ala zalika rabbul alamin waja'ala fiha rawasiya min fawqiha, duwatsu kenan, wa baraka fiha, albarkatun ƙasa irin fetur da gwal da sauransu, wa qaddara fiha aqwataha, abinci da zai fito a ci, duka yi fasalinsa, kuma ya faɗi kwanakin da ya yi. To da Allah ya samar ma duniya tsarinta da yadda yake so ta tafi, wallahi don kai ba za ta canza ba. Abinda kawai za ka yi ƙoƙarin gano tsari, ɗabi'a na abubuwa domin ku samu sauƙin sarrafa rayuwarku, amma ba ka canza mata tsari ba. Kamar wannan kwaltan ne da yake gaban masallaci, sai aka ce 'ya'yanka to suna makaranta a nan, za su tsallake titi, to ka samar ma kanka mafita. Idan baka so a buge maka ɗanka, kama hannun ɗanka ka zo ka tsallakar da shi, ko kuma ka ajiye shi ka mai bayani, in ka zo ka tsaya ka duba nan, ka duba nan kafin ka tsallaka. Amma don kar a buge ɗanka za a goge kwaltan ne?
Na. Allah.
Kaga kai ne da aka samar ma kanka mafita.
Sosai. Allahu akbar.
Amma kwalta kan yadda ka gan shi, don kar a buge ɗanka ba da a zo da katafila a ce to a kwashe kwaltan ba. To da Allah ya samar ma duniya tsari, ka ɗauki wannan misali, da ya samar mata tsari sai ya sa tsarin ya gudana a kan komai. Ƙala rabbuna alladhi a'ata kulla shay'in khalaqahu thumma hada. Shine ma'anan alladhi khalaqa fasawwa. Tsirrai sai ya ba su tsari, ruwa ne zai shayar da su su tashi har a amfane su. Idan ka ɗauki man gyaɗa ko kananzir ka zuba ma shukanka, ka yi asara.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma akwai inda za a kai man gyaɗan ya yi amfani. Amma in dai ka zuba ma shuka, saboda ba haka aka bashi wannan tsarin ba, yau idan aka haifi jariri, mama za a bashi ya karɓu, in kuka bashi kunu sai a samu matsala. Amma akwai inda da a kai kunun kuma ya aiki.
Allahu akbar. Allah ya bada lada.
Dabbobi sai aka musu tsari, akwai masu cin ciyawa, akwai masu cin nama. Idan ka ajiye tinkiyarka sai ka kawo mata nama, sai a samu matsala. In ka ɗaure karenka sai ka bashi ciyawa, sai a samu matsala.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Amma jama'a muna fahimta? To tsarin da Allah ya ba marayuwa, abinda za a sha, ba za a sha fetur ba, ba za a sha kananzir ba. In an sha sai a samu matsala. Gangan jikin akwai abinda yake karɓa, akwai abinda bayi karɓa. Jama'a mun fahimta? To wautan da da yawa cikin mutane suke yi, sai su ɗauka in sun bi Allah kamar wani Allahn zai mori biyayyar. A'a, shi tsari ya bayar. To amma tun da tsarinsa ne, sai shi ya gaya ma ga yadda za ka yi. In ka ƙi bin tsarin, anan ake samun matsala, tun da shi ya samar da wannan abu.
Allahu akbar.
Yanzu duk wannan misalin da muka bayar, ai kowa ya fahimta. Idan ka canza wannan tsarin, dole da a samu matsala. To wallahi haka duk abin da ka ji Allah ya ajiye, akwai abin da kana ƙetarewa, wallahi matsala ne. Saboda haka abin da yake daidai yake kan tsari, ka ɗauki misali kafinta ne da aka zo aka ba shi aiki, sai aka ce ya je ya yi estimate na abin da zai yi aiki. 2 by 4 da ake bukata guda 120 ne, sai ya rubuto guda 150. Kaga wannan 150 da ya rubuta, wallahi ya yi wa harkan kafinta illa. Jama'a mun fahimta? Ita wannan sana'ar, wannan 2 by 2 da ake bukata guda 100, sai ya rubuto 120. Ina ce ya yi ba daidai ba ne, to ya dakushe sana'arsu da kansu. Wallahi sai an yi wayi gari a inda yake wataran inda a yi rufi, sai an tafi wani gari an ɗebo ma'aikata.
Inna lillahi wa inna
Haka ne Yarima, haka ne.
Allahu akbar.
Idan makanikin mota ne, abu kaza ne ya ɓaci, sai ya canza ya ce abu kaza ne ko ya ƙara, to kar ka ɗauka Ka daki hancin kwastomanka ne kawai, ita sana'ar wallahi ka mata tabo. Wallahi ka ma sana'ar ku tabo. In dai ba daidai ba ne abu, kana shigo da shi inda ba daidai ba, saboda ka gane misalin, kamar ka ɗauki kananzir ne ka je ka zuba ma shukanka, ka yi asara ko ba kai ba? Wallahi to duk abin da ka sa a gaba gare ka, once aka yi abun ba daidai ba, wallahi kuma wannan abun illa. Saboda haka wannan cin hanci da kake karɓa a ofis, kana damage ne ma wannan ma'aikatan, kuma sai ta dawo abun tausayi fiye da tsammaninka. Duk lokacin da ka zo yin abu sai ka yi ba daidai ba, to ka jira, in yau baka ga durƙushewansa ba, gobe da ka gani. Kamar a ɗauki maganin ciyawa ne a je a feshe ciyawa da shi, wata ciyawar ba za ta nuna alaman ya kama ta ba ai sai gobe.
Haka ne, gaskiya ne.
Duk abin da ba daidai ba, jama'a mun fahimta? To sai ya ce idan kun saba mishi, to saba mishin ba wai shine zai samu matsala ba, a'a, hanyar da za ku rayu in kun saba ma abin da ya gaya muku akwai targaɗe a gefe, to kawai sai ku faɗa. Amma Allah in duk duniya za su kafirci, shi zai cutu ne?
Na na Allah.
Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, inda mutanenku da aljanunku na farkonku da na ƙarshenku za su daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku, a ce duk duniya kowa kamar Fir'auna yake, Allah ya ce wannan ni bai cutar da ni da komai ba. Allah ya ce ba zai cutar da ni da komai ba, kuma duk da'anku da tsoron Allahnku, Allah ce ni ba dan amfana da komai ba. Jama'a mun fahimta? To ya ce inda sun yi imani, sun yi aiki, ai sun kiyaye dokokin Allah. Ashe kenan kaga matsalar ƙin yin imani, ƙin yin aiki mai kyau, a nan ne matsalar take. To fa ƙin yin imani, ƙin yin aiki mai kyau ɗin targaɗe ne gare ka da kuma al'umma. To wannan yasa yayi ta ba da misali na sauran al'ummomi da suka shuɗe, da suka kafirce, suka ƙaryata, suka bijire, to ga abin da ya biyo baya. Allah sai ce walakin kadzabu, sai dai sun ƙaryata, fa akaznahum bima kanu yaksibun. Allah ce sai muka damƙe su, muka azabtar da su, bima kanu yaksibun, da abin da suka kasance suna aikatawa. Ka kalli wannan fasalin da kyau. Wato duk lokacin da ko magana ka yi akan abin da kake da ilimi, in ka ji wani na karyatawa, sai ka ji abin na taɓa ka.
Haka ne sosai.
Jama'a mun fahimta? Shi yasa Allah ce da suka karyata, Allah ce sai muka azabtar da su. Yanzu inda akwai likita a nan yana zaune yana sauraro, sai wani ya tashi yana bayani, yana cewa shi yana da maganin genotype, zai canza AA ya koma kaza, ya koma kaza. In ka kalli likita haka ga fuskansa tana ɗaurewa. Wato wai saboda an zo da wani abun da ya saba mai iliminsa, to ya da ka karyata Allah kai kuma ka zauna lafiya?
Gaskiya ne.
Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da wani ya zo da wani abu bisa ilimi, wani sai ya zo da wani abun da ya saba mai ilimi, sai ya ji wannan ai shirme yake yi, wauta yake yi, tambele yake yi. Allah ya ce to ni kuma da na zo da nawa sai suka ƙaryata. Allah ya ce na sun ƙaryata.
Allahu akbar.
Jama'a mun fahimta? Allah ce to sai muka azabtar da su saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Wa zai zo da daidai kamar Ubangiji? Akwai shi? Waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha. Allah ce waye fi Allah gaskiyar magana da zance? Waye zai faɗi abu a ce gaskiyarsa tafi na Allah? To me yasa Allah zai faɗa kuma ka koma kana kokonto? Ɗan adam fa kamar ka, idan ka gamsu da iliminsa kakan sakankance, balle Allah. Wani mai hikima ya ce idan mutum ya je ga likita, ya gaya ma likita duk abin da yake damunsa, likitan sai ya sunkuyar da kansa, sai ya yi rubuce-rubucensa na magunguna da abin da za a yi, sai ya ɗauki takaddan sai ya baka magunguna ne ka je ka saya. Idan ka shiga famasi Ka je za ka sayi magani, za ka ga magunguna iya ganinka, amma sai ka ga an je ana binciko wani lungu, ana binciko wani sako, ana so a ɗauko maganin da aka rubuta maka. Amma me yasa ba za ka yi tunanin ba wa'annan na filin ba ne da a baka?
Allah.
Yanzu fa yaddanka da wadda ya rubuta ne ya sa ka saki jiki a ɗauko wadda yake lungu a baka. Amma ya kamata aka yi tunani, me yasa ba waɗannan da suke filin za a ɗauko a baka ba? Idan kuma aka ɗauko aka baka, sai a rubuta maka biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma. Me yasa ba za ka yi tunanin me yasa ba a ce ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da yamma ba? Ko a ce uku da safe, uku da rana, uku da yamma? Kuma haka da ka karɓa ka je ka hausha. Nan fa ka yadda ne da mai ilimin duniya.
Sosai.
Baka san me yasa ya ce a sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da yamma ba. Me yasa bai ce ɗaya da safe, ɗaya da yamma ba? Me yasa kuma bai ce uku da safe, uku da rana, uku da yamma ba? Amma yana baka wannan prescription kawai zaka je ka hausha. Ubangiji ya faɗi magana, shi kuma ka ce kai ba za ka gamsu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Eh.
Ban taɓe.
Ubangiji ya faɗi magana, ka je kana ta kai kawo. Ga wani mai ilimi a duniyance ma ka gamsu, shahada kawai ya rubuta ma magani, ka je ka kama sha.
Allahu akbar.
Shahada mana, tunda ai kai baka san maganin me ba. In maganin mutuwa ne ma, kai ka sani ne? In ma rikici za a yi, ina sai bayan ka mutu.
Sai wallahi. Gaskiya ne.
To amma a natse za ka je ka rufe kofanka, ka balle ka sha. Yaushe Ubangiji ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi magana, ka je kana ta kewaye magana?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihi wa rasuluhu. Allah ce kuna tsoron kar in cuce ku ne nake baku shari'a kuna kaucewa? Allah ce kuna tsoron kar manzo na ya cutar da ku ne?
Allahu akbar. Allah.
Am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Allah ce ko kuna tsoro ne kar Allah da manzonsa su cutar da ku? Kina gudun kar Allah da manzonsa su cutar da ke ne da aka ce ki saka babban hijabi? Allah ce kina tsoron wani abu ne?
Allahu akbar. Allahu akbar. Samu gyara.
Allah ya samu dace. Sai Allah ya ce:
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Na'am.
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Afa aminu makarallah?
أفأمنوا مكر الله؟ فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Allah sai ya ce: afa amina ahlul qura, shin waɗannan mutanen alƙaryu sun aminta ne an ya'tiyahum ba'asuna bayatan wa hum na'imun, azabar mu ta zo musu cikin dare suna bacci? Allah ce sun sake ne, sun sakankance ne. Ma'ana fa in ba za ka bi Allah ba, to kar ka sake jiki. In ba da ka bi Allah ba, kar ka sake jiki, kar ka sake jiki. Allah ce sun amince ne? Allah ce ba su tsoron wani abu cikin dare ya faru? Mutanen Annabi Lut ba da asuba ba ne? Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan? Allah ya ce yanzu mutanen waɗannan alƙaryu sun aminta azabar mu ta zo musu cikin dare wa hum na'imun, suna bacci? Allah ce sun sakankance da haka? Afa amina ahlul qura, Allah ya ce ko dai mutanen alƙaryun nan sun aminta ne an ya'tiyahum ba'suna duhan, azabar mu ta zo musu da hantsi, wa hum yal'abun, suna cikin wasannin su? Allah ce afa aminu makarallah, shin sun amince wa talalar Allah ne? Allah ce sun amince wa talalar Ubangiji ne? Ba mun yi magana akan in dai an doge dama Allah na talala ba? Ya ce afa aminu makarallah, shin sun amince wa makircin Allah ne? Sun amince wa talala da Allah zai musu? Allah ce ku kafirce kuma ku zo ku sake jiki. Allah ce ai zai iya zuwa cikin dare, zai iya zuwa a cikin hantsi, zai iya zuwa a kowane lokaci.
Shi yasa Annabi Adam alaihi salatu wasalam da ya ci itaciya ya dinga rabbana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna.
أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Annabi Nuhu da ya roki Allah maganan ɗansa, Allah ce kar ya sake mishi irin wannan tambayan. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. To su sun san Allah ne.
إلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Amma me yasa suka nace da ba ma Allah haƙuri? Saboda su sun san shi ne. Sun san shi ne. Ka buɗe wayanka, ka gama shegantakarka, ka ja mayafi ka kwanta. A ina? Ai baka san wa ka taɓa ba ne. Wallahi baka san wa ka taɓa ba ne. Inda ka sani da tuba da istighfari, wallahi sai ka gaji. Domin ai za a iya biyo kafanka cikin dare. Haka ne. To duk haka za ka ga duk wadda aka ɗaga salihi, daga inda ya sauka shoulder za ka ga ya koma ya nace yana tuba da istighfari zuwa ga Allah. Kuma ka bi dukkan manzannin nan da muka karanta da annabawa, duk wanda ya zo ba da satan amsa wa mutanensa, za ka ga yana ce musu ku riƙe istighfari. Istighfari ba ma Allah haƙuri ne. Ka yi ba daidai ba, ka san ka yi ba daidai ba, kuma ka tuba, kuma da ka gyara, ya yi haƙuri ya yafe maka. Domin wannan laifi in aka barka da shi, shi kaɗai ya isa ya tatile ka, ya hana ka sakat a rayuwa. Yanzu waɗannan da Allah ya kama su, sai ya ce fa akhaznahum, sai ya ce bima kanu yaksibun. Ba'un din ba'u sababiyya ce, saboda wannan laifin Allah ce shi ya ja wannan azabar. Allah ya ce afa aminu makarallah fala ya'manu makarallahi, ba wadda zai aminta da talalan Allah illa alqaumul khasirun, sai mutane asararru. Kai laifin ka sake jiki, Allah ya ce sai dai asararre. Yana daga cikin kalmomi masu nauyi da suke cikin wannan sayyidul istighfar.
Allahu akbar.
Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi. Allah, na san na yi ba daidai ba. Allah, na san ban kyauta ba. Faghfirli, ka gafarta mu. Ba mai gafarta zunubi in ba kai ba. To shi Allah da haka ake bi in an yi mishi laifi. Amma ba wadda zai aminta cewa ba komai, Allah ce wallahi sai dai mutanen da suka yi asara. Amma duk waɗannan al'ummomi da muka karanta, ai dai saƙon shine da suka aikatan, ai bai tafi a banza ba. Bai tafi a banza ba. Da ya yi magana a kan Fir'auna, za mu zo mu da su Hamana da su Ƙaruna, sai ya ce wa ma kanu sabiqin. Allah ce ba su tsere ba. Inda akwai wadda zai tsere, su da su iya tserewa. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
أولم يهن للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Allahu akbar. To kaji, Allahu akbar.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Allahu akbar. Wa ma wajadna.
وما وجدنا لأكثرهم من
Ya ce awalam yahdi lillazina yarithuna al-ardha min ba'di ahliha. Allah ya ce yanzu bai zama abin tsinkayarwa ba, bai zama abun nusarwa ba, bai zama wa'azi ba, lillazina yarithuna al-ardha, ga wadda suke gadan ƙasa, ma'ana suke rayuwa a bayan ƙasa, min ba'di ahliha, bayan ma'abuta ƙasan sun tafi. Ai yanzu Misira akwai shugaba, ai ya zo ne bayan Fir'auna ya tafi. Allah ya ce to yanzu ba zai zama darasi ba? Allah ya ce awalam yahdi lillazina yarithuna al-arda, yanzu ba zai zama abun wa'azi ba, abin nusarwa ba ga waɗanda suke gadan ƙasa, suke zuwa daga baya, min ba'adi ahliha, bayan ma'abuta wannan daman sun gushe. Allau na sha'u, inda mun ga dama, asabnahum bi dhunubihim, Allah ce sai mu cin musu da zunubansu. Allah ce ba zai zama musu izina ba? Waɗancan sun yi sun wuce, waɗancan sun yi sun wuce, waɗancan sun yi sun wuce. Allah ya ce yanzu ko wannan ba zai zama muku izina ba? Yanzu ba zai zama muku izina ba? Waɗancan sun yi abu kaza, ga hukuncin da aka musu, waɗancan ma sun yi, ga hukuncin da aka musu, kuma duka ya shuɗe, ku kun zo ne a bayansu. Allah ya ce ba zai zama muku izina ba? Jama'a mun fahimta? Mai hankali ya kamata ya zama izina gare shi. Wallahi rayuwa yana daga cikin hikimar Allah akan tsarin mayewa, wannan ya zo bayan wannan, wannan ya zo bayan wannan, wallahi saboda ɗaukan darasi daga wanda ya gabace ka, saboda ɗaukan darasi daga wadda ya zo, daga wadda ya gabace ka. Amma duk wanda ya zama bayi iya ɗaukan izina daga waɗanda suka gabace shi, to bai zama mutum cikakken mutum. Jama'a mun fahimta? 'Yan siyasanmu da yawa, da yawa, da yawa, man sagil, mutane ya kamata su ɗauki darasi a kan wani, amma ba wadda za su ɗauki darasi a kansa ba, ya yi siyasar shekara 10 ko 20 baya da ya wuce, yanzu ya zama abun wa'azi wa na baya. To ba fa wai jama'a su ɗauki darasi akan waɗannan mutanen ba, shi kansa sai kaga bai ɗauki darasi ba, shi kansa sai kaga bai ɗauki darasi wa kansa ba. Siyasar nan yau shekaranka 30, 20, 10 kana yi, ka yi waccar gwamnati, ka yi waccar gwamnati, amma har yanzu baka ɗauki izina a harkan ba. Ya kamata a ce waɗanda suke kallon kama sun ɗauki izina, balle kai. Shi yasa nake so na ja hankalin mutanenmu. Duk wanda yake lura da al'amuran ƙasar nan a yanzu ya san guguwar siyasa ta taso.
Gaskiya ne. Haka.
Tun daga kan kujerar shi shugaban ƙasa kansa, buƙatar zarcewansa ko buƙatar 'yan takara da suke harin kujerarsa, gwamnoni da suke bukatan tazarce da wadda suka gama tenuwansu suke bukatan su kawo yaransu,
Gaskiya ne.
da kuma 'yan takarkari da suke harin wannan kujerun, da dukkan sauran madafun iko wadda ake isa gare su ta hanyar zaɓe. Duk mai lura da al'amuran yau da kullum ya san guguwar nan ta taso yanzu. To amma abin haushin shine su talakawa ba su farka ba.
Su talakawan ba su farka ba. Tare da duk wannan kasuwa za a ci ne a kan su talakawan. Duk wadda zai nemi takaran shugaban ƙasa yanzu a farke yake na. Duk wadda zai nemi takaran gwamna yanzu a farke yake kuma ya fara working. Duk gwamnan da yake so ya zarce a farke yake, ya fara working. Wadda yake so ya kawo yaron gidansa saboda ya gama tenuwansa, shi ma ya fara working. Wadda yake neman kujeran sanata ya fara kai kawo. Wadda yake neman ɗan majalisar tarayya ya fara kai kawo. Mai neman kujerar majalisar jiha ya fara kai kawo. Amma talakawan da za a ci kasuwar a kansu, su suna kwance suna bacci.
Gaskiya ne, gaskiya ne wallahi, gaskiya ne.
Su ba su farka ba.
Haka ne sosai.
Ba su farka ba. To insha Allahu, iya gwargwadon abin da za mu yi, za mu yi ta ƙoƙarin farkar da jama'a su tashi su san me ake ciki, domin ku talakawan ku ne kasuwar da za a cin.
Haka ne, gaskiya ne sosai.
Wannan al'adarmu ne, duk lokacin da guguwar zaɓe ya taso, to mukan yi darussa domin wayar da kan al'umma, nusar da su abin da ke alaƙa da mustaqbal, future nasu, da kuma ƙalubalen da ke gaba gare su. So idan mun ankara, mun farka, mu yi kanmu abin da ya dace. In mun ci gaba da baccin, to su kuma abin da suke buƙata kenan. Abin da suke buƙata kenan. ‘Yan uwana masu albarka, wannan zaɓe da yake tafe na 2027, 2027, zaɓe ne da kusan ba a taɓa yin irinsa ba. Wannan magana da na gaya maka, in aka yi aka gama, da ka gane cewa ba a taɓa zaɓe irin wannan da yake tafe ba. Ba zaɓe ne na neman mota ko neman kuɗi ba, zaɓe ne na ka yi ƙoƙari kar a ci kwalanka.
Na'am. Allahu Akbar.
Wallahi zaɓe ne na ƙwace kwalanka a hannun azzalumai.
Gaskiya ne.
Ka sani, idan aka ci kwalanka, sai an sake kafin ka koma cikin 'ya'yanka.
Haka ne.
Sai an sake kwalarka kafin ka je ka hira da matarka. Sai an sake kwalarka kafin ka je gonanka. Sai an sake kwalarka kafin ka je gun sana'arka. Sai an sake kwalarka kafin ka je wajen hiranka. Karɓan kanka ne za ka yi wallahi daga hannun azzalumai.
Gaskiya ne.
Wannan in ka gane, alhamdulillahi. In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka.
Akbar. Allahu Akbar.
Zaɓe ne na ƙwatan kanka. Zaɓe ne wallahi na ƙwatan kwalan rigarka a hannun azzalumai. In ka gane, ka gode ma Allah. In baka gane ba, wallahi mun gane maka. Abinda muka gaya maka wallahi ba hasashe ba ne, wallahi reality ne. Kwalar rigarka za a riƙe wallahi.
Haka ne.
In kuma ba a sake ba, wallahi baka isa ka sake walwala ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan magana ce ta gaskiya. Saboda haka shawaran da nake ba ma al'ummarmu, kowa ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe.
Na'am. Insha Allah.
Ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe.
Insha Allah.
Kowa ya wanke yatsarsa. Wallahi ba zaɓe ba ne na a maka kwalta ko a maka ruwan sha, zaɓe ne Na ka ƙwace kanka daga masu damƙanka.
Na'am.
In ma baka gane ba, wallahi bayan zaɓe da ka gane.
Gaskiya ne. Allahu Akbar. Allah ya biya da.
Jama'a, mun fahimta? Saboda haka abu na farko, in kai kwaɗayayye ne, in kai kwaɗayayye ne, ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ka naɗa kwaɗayin, ka nemi wani waje ka je ka kule shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan ka ce wannan karon za ka yi zaɓe ne saboda a baka kuɗi, ko za ka yi zaɓe ne saboda a baka mashin, ko a baka a daidaita sahu, keke napep, ko kana bukatan a baka mota, na rantse maka da Allah, ko ka karɓi motan, da su karɓi kayansu kuma sai ka yi ciko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ma.
Wallahi sai ka yi ciko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk kwaɗayinka, duk kwaɗayinka, wallahi ka ba ma kanka haƙuri. Duk kwaɗayinka, ku ba ma kanku haƙuri, ku yi ma kanku abin da ya dace. Duwayon mutum, duwayon mutum, sai kun amince tukunna ku kaɗa mai ƙuri'arsa.
Haka ne sosai. Gaskiya ne wallahi.
Hausawa suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala ko? To da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala a 2027. In kun yi kuskure, wallahi da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala ne.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Duk abin da suka baka, wallahi sai ka yi ciko kafin ka mayar.
Inna lillahi.
Duk abin da suka baka sai ka yi ciko. Duk abin da suka baka ba riba za ka ci akai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yadul ulya khairun min yadi sufla. Mai roko, mai abashi, kwaɗayayye, kullum a walakance ki. In kai kwaɗayayye ne, kama kanka faɗa. In kuma ka ce za ka nuna kwaɗayin da kanka, in kana lissafi, wallahi da ka mayar musu da kayansu.
Haka ne.
Idan kai wawa ne, to ka lazinci masu hankali. Idan ma ba ka da hankali, ina gaya muku wannan maganan wallahi da gaske ne. In ba ka da hankali, ka lazinci masu hankali, ka yi aron hankali kafin 2027. In kuma ka ƙi, in aka gama zaɓe da su koya maka hankali.
Tabbas. Haka ne.
In ma ba ka da hankali, to ka ɗauki rashin hankalinka ka ajiye a gefe, ka samar ma kanka hankali. In ma ka ƙi, wallahi da a koya ma hankali.
Haka ne.
Idan soyayya za ta sa ka yi zaɓe, ka tuna cewa mai son ka na gaskiya shine mai son ci gabanka da jama'arka.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kar ka je kan wannan soyayyar wautar ka ɗebo ma kanka jafa'i. In soyayya za ta sa ka zaɓi wadda za ka zaɓa, ka tuna mai masoyinka shine wadda yake fatar ci gabanka da al'ummarka.
Gaskiya ne.
Abinda Annabi Musa ya gaya Fir'auna kenan bayan ya mishi duk gorin da ya mishi na abin da ya mishi. Alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin. Fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Yace wa Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan, ba mu muka rene ka tun kana jariri ba? Wa labista fina min umrika sinin, ka zauna shekara da shekaru muna ɗaukan ɗawainiyanka. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma ka je kai wannan aika aikan ɗanyen aiki na kashe wani daga cikin mutanenmu. Wa anta minal kafirin, kana mai butulci. Duka bayan ya gama gaya wa Annabi Musa magana, Annabi Musa ya ce mishi, fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Wannan abin da kace na aikata, na aikata ne lokacin ba shiriya a hannuna. Ina magana ya ƙare. To haka ne, ko ɗan siyasa ne zai ƙalubalance su, to sai a ce a nemo wani laifinsa. Ba haka ake yi ba?
Sai ya ce wa Fir'auna, "Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il." Shi ma Annabi Musa ya faɗa ni'ima ce. Ya ce, "Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya," yanzu waɗannan alkhairi da kamun su ne kake goranta mun, an abatta bani Isra'il, bayan ka bautar da 'yan uwana bani Isra'il. Shi mai 'yanci, 'yantacce, jama'a sai yake kallo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka samu mota, ka samu miliyan 100, ga wanka ya gagara sa 'ya'yansa a makaranta da za su yi karatu, ai ka yi asara. Anguwar da ka tashi kowa yana rayuwa a walakanci, kai don an maka, to shi mai manufa haka yake rayuwa. Annabi Musa ya ce Fir'auna, "Wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il." Sama da shekara 30 Fir'auna yana ɗaukan ɗawainiyan Annabi Musa, amma da ya cutar da 'yan uwansa ya ce mishi, "Wallahi ba dan ma da'a ba, kuma ba zan daina magana akan 'yan uwana ba." To yanzu suna nan, suna nan mansa biyu, suna ta shirye-shiryen kwantak da mutanensu da gangan don wani abu da za a baka ka zo ka tara mutanen anguwanku ka yi musu karya. Wataƙil wadda za ka ce a zaɓen ma baka taɓa ganin shi ba, baka taɓa haɗuwa ba, ta ina ka san shi? Ta ina ka san shi? Suna nan yanzu ana ta shirya su, za su fara kwantak gida-gida, anguwa-anguwa. Kar ka bar wani wawa ya zo ya tsugunar da kai ce zai maka bayani. Jama'a mun fahimta? Saboda haka ka zam ka san me kake, ka duba ƙasarka, musamman ka duba arewacin Najeriya, ka duba matsalar tsaro da kake ciki, ka duba matsalar karayar tattalin arziki da kuke ciki, ka duba matsalar rashi da kuke ciki, ka duba matsaloli na komai da ci baya, ka duba yawan almajiranku.
Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Saboda haka ku zam wayayyu. Kar bayan zaɓe ku zo kuna cewa ana abu kaza, su malam sun yi shiru.
Gaskiya.
Ba haka bane? Ai abin da ake faɗa kenan. Sai an zo an ma mutane bayani sun ƙi, sai sun fada inda suka faɗan su zo ce kuma an ja baki an yi shiru ba a magana. To ai maganan kenan.
Shi kenan, gaskiya ne wallahi.
Ai maganan kenan.
Haka ne.
Ni zan zo in ce muku ku fito ku yi zanga-zanga ne?
Na.
Amma du macuci wadda al'ummarsa bata dame shi ba, yanzu wadda suka yi ta zuba kuɗi a 2023, yanzu suna zuba kuɗin? To yanzu ai za su zo su fara zubarwa.
Za su zo. Haka ne.
To kai mahaukaci ne?
Gaskiya ne.
Lokacin da ba zaɓen bai san da ku ba ne?
Haka ne. Ya sani.
Bai san da ku ba ne?
Ya sani.
To yanzu za a je a fito da mashina an tara su, keke keke napep an tara su. Wannan language din fa tun kusan shekara 40 ko 50 ake cewa mutanen mu yan arewa kamar kaji ne, in an zuba musu tsaba za a kama su. Yanzu bai kamata ku yantar da kanku ba?
Wallahi. Haka ne wallahi.
Ya baka mashin akan me?
Wallahi.
Kai bawa ne?
Na. Na.
So suna nan suna ta kai kawo, ko kuma kuna kwanci. Sannan muna kira duka dai ai nasiha ce da jan hankali ga su 'yan siyasanmu da jagorori manyan da matsakaitan, ku dubi al'ummar, ku dubi halin da ake ciki a ƙasar nan, musamman ku dubi halin da ake ciki a arewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Rashin tsaro dai kullum ruruwa yake yi daga jiha zuwa jiha.
Haka ne.
Kar ka karɓi wani abin duniya ka zo ka ɗora wa mutanenka abin da zai mai da su baya. Domin su waɗannan 'yan siyasa ai su ne suke tantance waɗanda za su tsaye da su takara. Ku ji tsoron Allah, ku kalli ƙasarku, ku kalli Yankinku, ku kalli al'ummarku. Za ka samu a yanki ɗaya, a zone ɗaya, za ka iya samun state uku ko huɗu da duk state ɗin babu kamfani mai ƙarfi wadda za mutum 100 za su iya aiki a ciki.
Gaskiya ne. Haka ne.
Haka ne man sagira. Jiha, za ka samu jiha ba wani tsayayyen kamfanin da mutum 100 za su ci abinci a jikinsa.
Gaskiya.
Jiha ta mutu ko bata mutu ba? Ta mutu.
Wallahi. Kai, inna lillahi.
Ta mutu. Ku duba rashin tsaron al'ummarku, ku duba karayan tattalin arzikin al'ummarku, ku duba ci bayan al'ummarku. Duk lokacin da aka zo ƙididdigan jihohin da suka fi talauci a ƙasar, jihohinku ake kirgawa. To akan wannan wani ya zo ya baka mota? Akan wannan wani ya zo ya baka mashin ko a daidaita sahu?
Inna lillahi.
Eh, saboda haka in ka farka, ka farka ma kanka. In baka farka ba, wa kanka. Sannan muna roƙo malamai, don Allah a yi taka tsantsan da shiga hidimar 2027 wajen kiran mutane su yi wani, su yi wani, su yi wani.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Muna jan hankali.
Allah ya biya da aljanna.
Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Idan ba ka da alƙibla wacce za ta zam kariya da mafita ma al'ummarka, don Allah ka danna son zuciyarka. Irin abubuwan da suka faru a 2023 ya yi muni.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ku kalli al'ummar, kar ka kalli kanka, kar ka kalli ƙungiyarka, kar ka kalli jama'arka, kar ka kalli waɗanda suke tare, ka kalli al'ummarka. Ka kalli al'ummar, ka kalli mafita na al'ummar, menene mafi dacewa. Ku kuma talakawan ƙasa, ku kuma talakawan ƙasa, ku zaɓi mutanen kirki a kowace jam'iyya suka fito.
In Allah ya yarda.
Kar ku yadda a lazimta muku wata jam'iyya a ce ita ce za ku zaɓa banda wata jam'iyya. Duk inda na ƙwarai wadda kuke kyautata mishi zato ya fito, ku tsaya ku yi makanku abin da ya dace. Ku tsaya ku yi wa kanku abin da ya dace. Amma dai dukan labarin za ka gane shi ne randa aka gama zaɓe. Saboda ka in an samu mafita da taimakon Allah, to an samu sauƙi. Kuma muna roƙon Allah ya shigo mana cikin wannan al'amarin, Allah ya shigo mana cikin wannan al'amarin, Allah ya kame hannun wawayen cikinmu, Allah ya kame hannun wawayen cikinmu.
Amin.
To Allah sai ya ce, awalam yahdi lillazina yarithuna al-arda, shin bai zama nusarwa ba ga waɗanda suke gadan ƙasa? Min ba'di ahliha, bayan ahalinta wadda suke zaune a cikinta. Allau nasha'u, Allah ce inda mun ga dama, asabnahum bi dhunubihim, Allah ce da mun azabtar da su da zunubansu. Kaga kenan akwai abun ɗaukan izina. Allah ce wa yatba'u ala qulubihim fahum wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un. Allah ce to mun yi rufi akan zukatansu, saboda haka Allah ce ba su ji. Tilkal qura naqussu alayka min anba'iha. Allah ce to duk waɗannan alƙaryu muna baka labarin su ne kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Naqussu alayka min anba'iha, muna kissanta maka labarbarin su ne. Mu ɗauko wannan al'umma mu ce maka ga yadda ta kaya, mu ɗauko wannan al'umma mu ce ma ga yadda ta kaya, mu ɗauko wannan al'umma mu ce ga yadda ta kaya. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Allah ya ce hakika Manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, fama kanu liyu'minu. Allah ce amma ba su kasance sun yi imani ba, lima kazzabu min qablu, na abin da suka karyata da farko. Dama lokacin da manzannin suka zo, ba Allah ya ce sun karyata ba? Allah ce to ba su juya da baya ba, ba su dawo sun yi imani ba. Fama kanu liyu'minu, Allah ce ba su kasance suna masu imani ba, bima kazzabu min qablu, na abin da suka karyata tun da farko. Allah ya ce kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, haka nan Allah ke rufi akan zukatan kafirai. In aka rufe zuciyar mutum shikenan ya taɓe, ya halaka, lissafinsa ba zai fito ba, lissafinsa ba zai fito ba. Allah ya ce wa ma wajadna li aktharihim min ahadin. Allah ce ba mu samu mafi yawansu da cika alkawari ba. Ga alkawura da aka yi da su, ga dokoki da Allah ya dora musu, ga yarjejeniya da aka yi da su. Allah ya ce fa ma wa ma wajadna li aktharihim min ahadin, ba mu samu mafi yawansu da cika alkawura ba. Wa in wajadana aktharahum la fasiqin. Allah ce kai mun samu mafi yawansu ma fasikai ne, sun kida, sun bijire, sun kafirce. Mafi kashi da karanta, Allah ce su ne suka riƙe alkawarin Ubangiji, su ne suka riƙe abin da annabawa da manzanni suka zo da su, kuma shi su ne suka tsira. Allah ya samu a cikin waɗanda za su tsira duniya da lahira. To jama'a, sai mu kwana an fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.